Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Mutuncin ya mace, wallafar Hafsat Hafnan da kuma Zainab Chibado. Wallahi Sumayya ba 'yar iska ba ce kamar yadda kake tunani, Sulaiman. Bari in baka labarin yadda abin yake. Nan ko ya kwashe labarin komai ya gaya masa, bai rage gishiri ko kaɗan ba. Sai dai bai san da cewar Muntasir ɗan uwanta ba ne, wanda shine ya nuna mata idan sani a wannan ranar. Miƙewa Suleiman ya yi, jikinsa na rawa sosai, hawaye na malala a saman kuncinsa, duk jarumtarsa ya kasa tsaye da zubar su. Cike da bala'i yake faɗin, "Kana tsammanin zan iya yadda da dukkan wani abin da kace ne, uncle? Kai fa ƙanin mahaifiyata ne, uwa ɗaya uba ɗaya. To me yasa ka lalata min mata? Ta ya ma za a yi in soma tunanin yin tarayya da ita? Ka san me, uncle? Ka gama cutata, sannan kuma ka ja ma wannan yarinyar wulakanci a wajena. Ni ba zan sake ta ba saboda ina ganin darajar mahaifinta, amma ka sani za ta wahala, musamman ma da na lura ta kamu da sona. A duk sanda zan haɗa ido da ita sai na yi tunanin abin da kuka aikata. Hakan ne yake ƙara min jin tsanarta da kuma ƙyamarta. A don haka, uncle, ka nesanta kanka da inda nake, ni ko iyalina. Idan ba haka ba, duk ranar da na ganka a gidana zan sa adda ne in yayyanka kafafuwanka. Kuma ka sani abin da ire-iren ku suke yi da 'ya'yan mutane sai an rama akan nasu 'ya'yan. Ai ga ka ga ɗiya mace nan, muna nan da kai sai wata rana faɗi mafanan ta sa ka zub da hawaye. Allah dai ya ba mu aran rai da lafiya." Yana gama faɗin haka ya sa kai ya bar ɗakin yana sharar ƙwalla. Dr. Gana kuwa rushewa da kukan nadama yayi yana faɗin, "Ni Garba, ina zan kai haƙoƙin mutane da yawa a kaina ne? Allah na tuba, ka yafe min. Wallahi ina ƙaunar Sumayya, don haka ba na son ta samu matsala a gidan aurenta." Don haka yake faɗin, "Suleiman, billahi lazi la ilaha illa huwa, idan ka wulaƙanta min Sumayya sai ni ma na wulaƙanta ka. Ka sani in har ka sake bari hawayen Sumayya ya zuba ta dalilin bakin cikin ka, to wallahi sai na sa ka zubar da wanda ya fi nata. A don haka ka bi ta a sannu, domin ita babu abin da ta yi. Ka yadda ko kar ka yadda, ina da tabbacin har yanzu tana tare da mutuncinta na ya mace. Idan akwai mai laifi to ni ne ya kamata ka yi wa wulakanci, amma ba Sumayya ba. Hattara Suleiman, ina mai sake gargaɗinka da kakkausar murya, kar ka sake Sumayya ta wulaƙanta a hannunka." Dr. Gana ne ya biyo bayansa ya cin masa yana masa wannan maganar. Yana idawa ya koma ɗakin da yake, a nan ya bar Suleiman cike da mamakinsa. Da ƙyar ya ja jiki ya bar wajen, a sanye yake fita har ya isa wajen motarsa. Tana ganin sa ta sauke ajiyar zuciya tana farin ciki. Buɗe motar yayi ya zauna da ƙarfi yana dafe kansa. Maganganun Dr. Gana sai yawo suke masa a kwanyarsa. "Man, barka da dawowa. Me yake damun ka, ko ciwon kai kake ji ne?" Samun kansa yi da ɗaga mata kai alamun e. Cikin tausayawa ta ce, "Sannu my man. Matso in maka addu'a, insha Allahu zai bari, kaji." Bude idanuwansa yayi ya fara ƙoƙarin tada motar yana faɗin, "Ki bar shi kawai, da sauƙi ma." Bata sadu da ba ta ɗauko ruwan gora ta ɓalle murfinsa ta nufi bakinsa da shi. A lokacin har ya fara tuƙi. Tsawa ya doka mata yana faɗin, "Sumayya, ki rabu da ni don Allah. Sumayya, ki bi a hankali mana, ki ƙyale zuciyata ta yi kishi a kanki." Kallon mamaki take bin sa da shi, zuciyarta na dokawa. Kishinta kuma menene ya kawo wannan zancen? Wani sashin na zuciyarta ne ke wannan tambayar. Man da sauri ya katse ta da faɗin, "Na gaya miki karki dame ni, idan ba haka ba za ki gamu da wani ɓangare na mai muni. Maya, ina so ki bar ni ni kaɗai, kin ji? Ko baki ji abin da na ce miki ba?" Hawayen da ya taru mata a cikin kwarmin ido ne ya samu damar gangarowa. A hankali cikin karyewar murya ta ce, "Na ji Suleiman, insha Allahu daga yau na fita a harkar ka. Ni kaina na gaji da wannan abin da kake yi min, ko kaɗan baka ganin ƙoƙarina. Na lallaɓe ka akan ka gaya min laifin da na yi maka amma ka ƙi, sai zuciya kake gwada min. Ni ma ɗin fa ina da zuciya, amma a ganina bai kamata in ɗauki gaba da mijina ba don an ce zo mu zauna zo mu saɓa. Idan kai kana ganin abin da kake yi daidai ne, to shikenan, ka ci gaba man." Nan ta rushe da kuka. Sosai ya ji tausayin su duka yana dukan zuciyarsa, amma sai ya waske ya yi banza da ita. A ɓangaren baban Ikilima kuwa, kwanansa 3 a asibiti aka sallame shi. Bai yi wata wata ba ya tafi ga iyalinsa ya yi musu bayanin halin da ya tsinci kansa. Matarsa na ta kuka ta ce, "Baban Ikilima, ni a gani na kawai da ka haƙura da taimakon wannan yarinyar, tunda ka ga fa har ranka ake nema don kawai kana neman bayyana gaskiya. Iyalinka na da buƙatar ka a cikin duniyarsu, don haka na roƙe ka kar ka sake waiwayar su tun daga yadda al'amarin ya kasance. Mu dai bi ta da addu'ar Allah ya bi mata haƙƙinta kawai." Sosai ya fahimce ta, amma ba don ya haƙura da son taimakawa Sumayyar ba. Su Suleiman kuwa suna isa gida ita ta fara fitowa ta kwashi kaya zuwa kicin.
Wajen Gwaggo ta soma zuwa, ta miƙa mata nata saƙon na mamanta. Gwaggo sai tsiya take mata, wai irin wannan daɗewar ai ta yi tunanin ko sun tsaya shan ice cream ne a hanya, shine suka batta a gida tana fama da miyar kuka. Murmushi kawai Sumayya ta yi, sanin ta ce, "Gwaggo, bari in shiga in yi salloli na, ko magariba ban yi ba." Gwaggo ta kama baki tana faɗin, "Awo, ba za ki gaya min inda kuka tsaya kuka yi wannan daren ba?" Ta ce, "Kai Gwaggo, daga Azaran fa muke, ba mu je ko ina ba bayan nan ɗin." Gwaggo bata sake cewa da ita komai ba, ta fice. Bata same shi a waje ba, haka yasa ta yi tunanin wataƙila ko ya shiga masallaci ne. Bangaren su Momi ta shiga, ita ma ɗin ta bata saƙonta. Sai godiya take ta zuba mata tare da shi mata albarka. Kai tsaye ɓangaren su ta nufa, tana shiga ta hango Asmi na fitowa daga ɗakin ta, tana ganin Sumayyar ta sha jinin jikinta. Zuciyar Sumayya ya shiga dokawa da ƙarfi, cike da tuhuma ta ce, "Me kika je ɗauka kuma a ɗaki na? Tambaya ki fa nake yi, me kika je yi a ɗaki na?" Sumayya ta faɗa hakan yayin da take kallon ta cikin ido kamar yadda Asma'u ita ma ke kallon ta. Cikin yanayi na ko in kula, Asma'u ta yi mata wani irin kallo irin na rainin hankalin nan, ta ce, "Me kike tsammanin zan shiga ɗakin ki na yi?" Wani kayataccen murmushi ta kashe da shi, sannan ta basar da ita tare da rabawa ta gefen ta za ta wuce. Sumayya ta yi wani irin figota a mugun hasale ta ce, "Wallahi sai kin gaya min uban me kika je yi ɗaki na." Tafiyar da Asma'u ta jiyo daga bayanta ne yasa ta ƙwalla wata uban ƙara cike da makirci, kafin ka ce me tuni hawaye ya wanke mata fuska. Suleiman da ke dab da ƙofar falon jin ihun Asma'u ya sa shi shigowa da gudu saboda yadda ihunta ya karaɗe falon. Sandarewa Asma'u ta yi a tsaye saboda tsabar mamaki, ta ma kasa magana balle ta yi motsin kirki. Sakin hannunta ta yi da sauri ta ja da baya-baya. Ita kuma Asma'u ta zube a gurin, hannunta dafe da kumatu. Da sauri Suleiman ya isa gare ta tare da ɗago ta a mugun ruɗe ya ce, "Asmi, menene ya faru?" Ya faɗa yana riƙe da fuskarta da duka hannuwansa biyu. Fashewa ta yi da wani irin kuka, bakinta har rawa yake yi saboda kukan da take yi. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Sulaiman, mari na fa ta yi har sau biyu bayan ta gama zagin iyayena. Ko da yake ba zan taɓa ganin laifin Sumayya ba don ta ci zarafina, na san kai ne ka bata dama. Da a ce ka nuna mata muhimmanci na, wallahi ba za ta taɓa iya ɗaga ido har ta iya zagin iyayena ba." Kuka ta fashe da shi tare da miƙewa ta shige ɗakin ta har da banko ƙofa. Wani irin mugun kallo ya shiga aika wa Sumayya tun kafin ta ankara ya ɗaga hannu ya zabga mata wani ɗan iskan mari wanda ya sa gefen bakin ta fashewa, sannan ya nuna ta da ɗan yatsa cike da ɓacin rai ya ce, "Sumayya, idan ma wani abu ne ya shiga tunaninki akan salon da kika ɗauka na wulaƙanta min mata, to ki gaggauta dawowa cikin hayyacinki, don wallahi ba zan ɗauka ba." Wani irin baƙin ciki ne ya cika zuciyarta, amma saboda takaici duk yadda ta so ta hana kanta kuka kasawa ta yi. Tana ji tana gani hawaye ya fara zirarowa a saman kyakkyawar fuskarta. Bata sake kallonsa ba, ta shige ɗakinta ta haɗa kanta da gwiwa ta fara kuka. Duk yadda ta so ta dakatar da zubar hawayenta kasawa ta yi. Haka ta dinga rera kuka har ƙarfe 11 na dare. Shi ma saboda azabar ciwon da kanta ke yi ne yasa dole ta rarrashi kanta ta yi shiru. Washe gari da ƙyar ta iya miƙewa ta yi salar asuba saboda zazzaɓin da ya rufe ta, ko miƙewa ba ta iya yi. A haka ta kwanta saman daddumar ta yi lamo tana sauke numfarfashi akai-akai, sai wurin ƙarfe 8 ta iya buɗe idanuwanta, shi ma saboda buɗe ƙofar ɗakin da aka yi ne yasa ta buɗe idon. Bakon kamshin turaren da ta ji ne ya sa ta ɗago fararen jajayen idanuwanta da suka janye saboda zazzaɓin da ke jikinta. Mai da idanunta ta yi ta lamshe su ba tare ta sake kallon bakin ƙofar ba. Murmushi Asma'u ta yi tare da ƙarasa shigowa ɗakin cikin shigar riga da zani na atamfa ruwan ganye. Ta kashe uban ɗauri, kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana cikin farin ciki mara misaltuwa. Tsugunawa ta yi daidai inda Sumayya za ta ji abin da take faɗa ta ce, "Eh ya gaskiya ina jajanta miki bisa gangancin auren mijina da kika yi, Sumayya." Wani ƙayataccen murmushi ta saki wanda ya ƙara ƙawata fuskarta, sannan ta ci gaba da cewa, "Ko a cikin jerin tsuntsaye ni maƙiya ce. Shi yasa kowane tsuntsu da ya ji na fito ina shawa yake shiga tashin hankali. Wallahi kin ji na yi miki rantsuwa sai na koya miki darasin da ubanki ma bai san shi ba, balle har ya koya miki ki haddace shi. Wannan ma kaɗan kika gani, ki jira mu koma Abuja ki ga abin da na yi miki tanadi." Tana kaiwa nan ta miƙe ta bar mata ɗakin tana murmushi. A dining ta samu Suleiman yana shan kunun da ta dama masa as breakfast. Dago manyan idanuwansa yana kallon ta yace, "Ina take?" Taɓe baki ta yi tare da goge kwallar da ke neman zubo mata tace, "Tana ɗaki," ta faɗa a taƙaice kamar za ta fashe masa da kuka. Kallon tsaf ya yi mata sannan ya ce, "Menene ya faru?" Share hawayen da ke zubo mata ta yi ta ce, "Na yi kuskure sosai a rayuwata da har nake wa matarka Sumayya kallon kanwa a gare ni. Shi yasa take min kallo mara daraja. Da a ce tun farko baka bata damar hakan ba, na tabbatar ba za ta zagi iyayena don kawai na bi ta ɗakin ta na ce ta zo ta yi breakfast ba."
Tashi yayi tare da ajiye cup ɗin hannunsa, ya zagayo inda take zaune, ya rungume ta ta baya, kansa ya kwantar a saman kafaɗinta. A hankali ya buɗe bakinsa da ya masa wani irin nauyi saboda tausayinta, ya ce, "I'm so sorry, babe, amma yadda kike tunanin na bawa Sumayya dama, san ba haka abin yake ba. Idan har zan ba wata mace dama a rayuwata, to ke ce Asma'u. Lokaci kawai nake jira in tabbatar miki da hakan." Wani ƙayataccen murmushi ta saki cike da makirci, tare da ƙudurta wa kanta cewar wallahi sai ta dasa wa Suleiman tsanar Sumayya a ransa, musamman da ta lura kamar akwai wani ƙaramin saɓani a tsakaninsu. Karfe 9 daidai Asma'u ta gama har haɗa musu kayansa a babban trolley guda ɗaya ita da shi. Jin shirin da ya yi Sumayya bata fito bane yasa ya nufi ɗakinsa fuskarsa a haɗe, murɗa handle ɗin ƙofar yayi tare da kunna kai ciki. Har yanzu tana kwance a saman sallayar, idanuwanta a limshe. Daga inda yake tsaye ya ce, "Malama, kina ɓata mana lokaci. Idan ba za ki iya bin mu bane sai ki faɗa mu barki, tunda hakan kike so." Banza ta yi masa, still bata ɗago ba saboda yadda maganganunsa suka yi mugun ɓata mata rai. Hawayen da ke makala limsassun idanuwanta ne suka fara zirarowa saboda ƙunar wutar da ke ci a ranta. Tabbas sai a yanzu ne ta gamsar da kanta cewar ta yi kuskure mara misaltuwa a rayuwarta da har ta bari Man ya fahimci irin tasirin da ya yi a ranta. "Malama, da ke nake magana," ya katse mata tunani ta hanyar faɗan hakan. Zai yi magana kenan ya tsinkayi muryar Gwaggo a falo tana kwaɗa masa kira. Tiris ta yi lokacin da ta turo ƙofar ɗakin tana kallonsa. Salati ta saki tare da faɗin, "Yau na ga abin da ya ishe ni, Salamatu. To tsayuwar uban me kake yi mata aka haka?" Ta faɗa tana ƙarasa shigowa. Kallonta ta kai ga Sumayya wadda ke kwance har lokacin ba ta da niyyar motsawa. "Kai Manu, anya ba wani mugun abun kai wa 'yar mutane ba? Ka ganta fa kwance male-male kamar ruwa." Gwaggo ta faɗa a lokacin da take ƙoƙarin kai hannunta jikin Sumayya. "Wayyo Allah, na shiga uku ni Salamatu. Manu, mai kai wa 'yar mutane haka jikinta ya ɗauki zafi kamar wuta? Ni dai Allah ya sa ba afka mata kai ba." Gwaggo ta faɗa haka yayin da take kallon Manu wanda ke tsaye ya kafe su da idanu. Matsi matsi ta yi da ido tana kallon sa. Sai ta yi kuma kamar ta fashe da kuka, ta ce, "Yanzu kai Manu, saboda Allah, duk girman ƙirar da Allah ya yi maka, haka ka afka wa 'yar mutane da safiyar Allah nan? To wallahi Manu, ka dinga jin tsoron Allah. Dama tun da kana lasar bakin nan na san tsiyar kai. Allah sarki baiwar Allah, ni dan kurin da ta saba dama min ta kawo min ma gashi nan kayi min bakin cikin sa. Wallahi ni dai babu ruwana, uwarka Hinda ta zan kirawo ta duba aika aikar da kai wa 'yar mutane, ka ji na gaya maka." Miƙewa ta yi ta bar ɗakin tana kwalawa mama kira tun daga tsakiyar falon har ta fice. Tana fita ya mai da hannunsa kanta, still tana kwance, sai dai wannan lokacin ƙoƙarin tashi kawai take yi. Da sauri ya matso zai taimaka mata, ta miƙe da sauri ta ɗaga masa hannu ta ce, "Ba sai ka taɓa ni ba, zan iya miƙewa da kaina." Da ƙyar ta iya miƙewa saboda zazzaɓin da ke jikinta. Gefe guda kuma wani irin jiri ne ke janta saboda bala'in yunwar da take tare da shi. Sai a lokacin da ta tana cewar rabanta da abinci tun furar ta sha a gidansu jiya da rana. Ban ɗaki ta shiga da dafe sai layi take yi, sannan ta rufo ƙofar. Still yana tsaye kamar an dasa shi. Idanuwansa ne suka sauka akan ledar nama da gurasar da ya siya mata jiya. Gabansa ne ya yi wata irin faɗuwa a lokacin da ya gama tabbatarwa da kansa cewar bata ci ba. Yana nan tsaye har ta buɗe ƙofar banɗakin ta fito, jikinta duk ruwa, alamar wanka ta yi. Gaban closet ɗinta ta tsaya tare da janyo wata bakar jallabiya. Idanunta har wani rufewa suke saboda azabar ciwon da kanta ke mata. Ta ɗauki mayafin rigar da yake yana da girma ta yafa, juyawa ta yi a hankali zuwa inda ledar kayan miyan da mamanta ta bata. Ta durƙusa ta ɗauka tare da miƙewa a hankali, still yana kallon ta, gefen fuskar ta ya ƙura wa idanuwa, musamman da ya ga gurin ya kumbura kuma ya yi wani irin ja abinka da farar fata. Hakanan sai ya ji a jikinsa cewar bai kyauta ba da har ya iya ɗaga hannu ya mare ta, ko babu komai ta ci darajar sunnar Manzon Allah, wato aure. A hankali ta matso kusa da shi ta ce, "Na gama, za mu iya tafiya." Kasa magana ya yi illa akwatinta da ya ja suka fito daga ɗakin kusan a tare. Dining ya koma ya haɗo mata tea mai ɗan kauri ya kawo mata, ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ki shanye ki bani kofin yanzu." Ƙwallar da ke idanuwanta ta mayar da sauri, sannan ta karɓi kofin ta fara sha saboda mugun yunwar da take ji. Bata jima tana sha ba ta shanye ta ajiye kofin. Tsayuwar ta ji a saman kanta ne ya tabbatar mata da cewa Asma'u ce, don haka san bata yi gigin ɗaga kar ta kalle ta ba. Bayan sun gama gaba ɗaya, a babban falo Abba ya haɗa su, su mama suka yi ta yi musu nasiha akan zamantakewa tare da kulawa da haƙoƙin juna. Hajiya Goggo kuwa kasa magana ta yi, sai kuka take yi saboda tsabar yadda take jin Sumayya a ranta. Direban Daddy ne ya kwashe su har airport. Nan fa Goggo ta tubure sai ta yi musu rakiya, don dole Abba ya ce su ji, Allah ya kiyaye hanya. Tafiya suka yi mai nisa.
Sannan suka isa airport ɗin. Da sauri Gwaggo ta kamo hannun Sumayya ta ce, "Kin ga, ki mai da hankali sosai wajen kulawa da mijinki, banda saurin fushi da yin gaddama. Duk sanda yake son haƙƙin sato ki amince, amma kuma banda tijara. Abu na ƙarshe da nake son gaya miki shine, idan waccan jarababbiyar ta so uzura miki, ki gaggauta sanar da ni, har gidan naku zan samu ya kawo ni in mata tijara. Maza ku tafi kin ji, Allah ya tsare, amma fa ki yi a hankali da tarabar Manu," ta faɗa yayin da ta koma mota tana matse kwalla. Basu jima ba jirgin su ya ɗaga zuwa birnin tarayya Abuja. Kimanin ƙarfe 1 jirgin su ya sauka a babban filin jirgin Abuja. Tunda suke saukowa daga matatakalar jirgin take jin wani irin jiri yana ɗibar ta har suka fito zuwa inda za su hawa mota. Muktar Bakori ne ya zo tarbar su shi da matarsa Zainab, wadda ke sanye cikin wani maroon ɗin lace da ya yi mata masifar kyau. Da ƙyar Sumi ke ɗaga ƙafarta, babu zato wani irin duhu ya mamaye idanuwanta, nan take ko ta zube a ƙasa. Da wani irin sauri Suleiman ya yi kanta ya ɗago ta zuwa jikinsa. Sai a lokacin ne ya ji jikinta ya ɗau zafi kamar wuta. Cikin yanayi irin na zallar tashin hankali ya fara taɓa kumatunta, cikin ƙaraji yake faɗin, "Maya." Yanayin yadda yake kiran sunanta kaɗai ya isa ya bayyana maka irin zallar tashin hankalin da ya samu kansa a ciki. Miƙewa ya yi cikin wani irin hanzarin da shi kansa bai taɓa sanin yana da irinsa ba. Ya kinkime ta sosai sai mota. Zainab ce ma ta ɗauko mayafin rigarta da ya zame daga kanta ta bi su da shi a baya. Sai a lokacin ne Muktar ya iya cewa, "Gamawa, don Allah ka nutsu mana, insha Allah za ta samu sauƙi, babu abin da zai same ta." Kallon Zainab yayi wadda fuskar ta ke ɗauke fal da tausayin Sumayya, sannan ya ce, "Madam, please, ga motar kamfani can da ta zo ɗaukan su Gamawa, ku hau ta kai ku gida ke da Asma'u, bari mu kuma mu kai ta asibiti." Daga masa kai ta yi tare da cewa, "Okay dear, Allah ya bata lafiya." Sai a lokacin ne Asma'u ta yi magana ita ma cike da makirci ta ce, "Allah ya bata lafiya." Jan motar Muktar ya yi suka ɗauki hanyar babban asibitin kuɗin da kamfanin su ya ɗauki nauyin dukkan wani babban ma'aikacin su da ke aiki tare da su. Sai da suka yi tafiya mai nisan gaske sannan suka iso katafaren asibitin da ke Wuse 2, Abuja. Ba su ɓata lokaci ba Muktar ya yi parking. Cikin mintuna kaɗan sai ga nurses sanye da fararen kaya riƙe da kujerar ɗaukar marasa lafiya. Ƙoƙarin ɗaukar da suka fara yi amma sam sun kasa, sai jagwalgwala masa mata suke yi. Dakatar da su yayi tare da naɗe hannun rigar da ke jikinsa ya ɗauke ta kamar wata baby. A hankali ya fara takawa cikin nutsuwa zuwa cikin asibitin, amma har lokacin idanuwansa na kan kyakkyawar fuskarta. Ko kaɗan bai damu da irin kallon da mutanen asibitin ke bin sa da shi ba, har ya kai ta ɗakin da aka tanadar mata ya kwantar da ita a saman gadon. Wani irin tausayinta ne ya fara tsirga masa tun daga tsakiyar kansa har saman zuciyarsa. Idanuwansa ne suka sauka a gefen fuskarta inda ya mare ta a jiya. Gaba ɗaya sai ya ji a ransa cewar bai kyauta mata ba da har ya iya ɗaga hannu ya mari guri mai daraja a jikinta. Ajiyar zuciya ya sauke mai nauyin gaske, sannan ya kai hannunsa daidai gefen bakinta da ya yi ja ya fara shafawa da fararen yatsun hannunsa. Ɗan yatsa na fuskar ta yi kaɗan, alamun gurin na mata zafi. Da sauri ya ɗauke hannunsa a lokacin da likita ya shigo. BP ɗinta ya fara aunawa, sannan ya sa wata nurse ta ɗauki jininta zuwa lab. Babu jimawa sosai ta dawo da result ɗin tare da miƙa wa doctor ɗin. Allura ya ɗauka tare da haɗawa zai mata. Da sauri Suleiman ya riƙe hannunsa tare da tsare shi da mayan idanuwansa ya ce, "Taya ina zaune zan bari kana namiji ka taɓa min mata?" Murmushi Dr. Faruk ya yi bai ce komai ba, ya miƙa wa Samira nurse ɗin da ke gefensa ya ce, "Gashi ki yi mata, idan kin gama sai ki same ni a ofis da ke da shi." Karɓa allurar ta yi tana murmushi ta ce, "Sir, sai ka ɗan ɗaga mata rigar jikinta saboda a bayanta zan mata ba a hannu ba." Da sauri Suleiman ya ce, "Okay." Ɗaga ta yi daga kwancen da take, jikinta da zafi raɗau har lokacin. A nitse janye haɗaɗɗiyar baƙar rigar da ke jikinta. Hips ɗinta ya fito sosai a cikin farin skirt ɗin da ke jikinta, wanda ya bi fatar jikinta ya kwanta lub da shi. Hannu na Samira ta saka ta ɗan janye farin panty ɗin da ke jikinta ta yi mata allurar, wanda ya sa Sumayya ta kwakume shi sosai a jikinta saboda zafin da ta ji. Zare allurar ta yi sanin ta ce, "Kaɗan marza mata gurin saboda kare yi mata ciwo, don na ga ta kankame jikinta sosai." Bai kula ta ba, ya sa hannu a daidai gurin ya fara murzawa kaɗan kaɗan har yana lamshe idanuwa. Zaunar da ita ya gefen gadon ya ce, "Bari in je na ga doctor, kin ji?" Ɗaga masa kai ta yi tare da share ƙwallar da ta zubo mata da bayan hannunta. Hannayenta ya saka cikin nasa, a hankali ya fara marzawa tare da kafe fuskarta da manyan daradaran idanuwansa ya ce, "Please Maya, don Allah ki bar kukan nan haka, kin ji?" Ai kamar ya ce ta ƙara yawan gudun hawayen nata, sai kawai ta fashe da wani irin kuka. "Oh my God," Suleiman ya faɗa yayin da ya janyo ta zuwa jikinsa da zummar ya rungume ta. Janye jikinta ta yi da sauri, sannan ta zauna a ƙasan tiles ɗin ta fara kuka kamar ba za ta daina ba. Da ƙyar ta iya buɗe baki cikin kuka ta ce, "Wallahi zazzaɓin da ke jikina rahama ne.
Akan ciwon da ke ci na a zuciyata man. Kamar yadda ka faɗa a baya, haka ne. Hakika na yi kuskure sosai da har na bari zuciyata ta fara son mutumin da bani da gurbi a cikin zuciyarsa. A nawa haukan ban taɓa zaton kusanci kan iya haifar da soyayya mai tsanani ba sai da na raɓe ka. Ashe abin da ban sani ba shine dukan abin da zuciya da baki suka gaza furtawa, to taɓawa takan iya isar da saƙon ba tare da gangar jiki ta ankare da hakan ba. Hawayen idanunta ta fara sharewa da sauri kamar wata zarariya. Lokaci guda kuma ta saki murmushin da ya fi kuka ciwo ta ce, "Ba zan tilasta maka wajibi sai ka so ni ba, amma ina roƙon wata alfarma a gare ka. Dan girman Allah ka sanar da ni laifin da na aikata maka yasa ka canja min. Ni kuma na yi maka alƙawarin cewa idan har ina da masaniya akan laifin, wallahi zan sanar da kai dukkan wata gaskiya ta ba tare da na maka ƙarya ba." Kuka ne ya kuma sabace mata, wanda hakan ya haifar da Suleiman tsananin tausayinta. Kasa ce mata komai yayi, illa ɗago ta da yayi ya haɗa jikinsa da nata ta hanyar rungume ta. Gangame juna suka yi, Sumayya na kuka, shi kuma yana shafa bayanta alamar rarrashi. Bude ƙofar aka yi, Muktar ya shigo ɗakin da sallama ɗauke a bakinsa. Dariya ya yi kaɗan sannan ya ce, "Da kun yi haƙuri da wannan rungumar, idan kun je gida sai ku yi." Sakinsa ta yi da sauri tare da rufe fuskarta da zarazaran yatsun hannunta saboda kunyar da ta ji. Gamawa kuwa dakewa ya yi da sauri ya nufi ƙofar, don wallahi sai yanzu ne ya tuna likita na jiransa a ofis. Dariya Muktar ya ce, "Ka ga malam, kawai ka dawo. Aka ce maka tsayawa zai ta yi jiranka? Magani ya rubuta kuma gashi ma har an siyo a famasi ɗinsu." Shafa kwantacciyar sumar da ke gefen fuskarsa ya yi sannan ya saki marmashi. Komawa ya ya kamo hannunta suka fito. Muktar sai tsiya yake masa cike da shaƙiyanci yana riƙe da hannunta har suka isa jikin motar. Muktar ya buɗe mata shiga ta zauna sannan ya rufe. Zagayawa ya zauna a gaban Muktar ya ja motar suka nufi gida. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri.